Kasuwar sayar da kayayyakin amfanin waya ne lamba ɗaya a yankina. Shi yasa duk lokacin da na taho sarin kaya, a kayayyakin Towa Power kaɗai nake gama sari na.
Kwarai da gaske, da kayan Towa Power kaɗai nika iya samu abokanan kasuwanci na farin ciki.
Ai ni tuni na daina amfani da wani abu idan ba na Towa Power ba. Saboda kafin na fara amfani da Towa Power a kwana 3 sai in ci caja guda 5, amma yanzu ka ganta shekara 5 kenan. Ba dai in sai caja ba.
Kwarai da gaske, muna samar muku da kayayyakin Towa Power ne ta hanyar ƙwarewa daga ingantacciyar masarrafar da ke ƙasar China.
Bayan ratsa jihohi da kayayyakinmu na Towa Power suka yi a nan gida Najeriya, wanda muke da babban ofis ɗinmu number 123456 a Wunti Market da ke garin Bauchi.
Mun samu nasarar sake buɗe muku katafaren shagonmu a wannan babbar kasuwar Civic Ultra Modern Market Kano, shop number 19.
Sannan muna da shagon lamba 3 Boro House Bata wanda ke birnin Kano ga masu tsarin nau'in ko irin kaya na amfanin waya. Tun daga Nijar Republic, Maradi, Yamai, Agadas da Magaran, har da ma nan gida Najeriya. Kai tsaye za ku iya kira mu da wannan lambobin kamar haka.
Kayan Towa Power
su ne kaya mafi inganci.
Daga kamfanin Ramaniya Communication.
A yi kasuwanci cikin aminci.
Kaga, kai sauri ka bar nan wurin kafin su biyo mu su zo su kama ka.
Amma bawan Allah, me yasa kake ta ƙoƙarin taimako na?
Tun daga ran da aka samu zo mu kashe ka, na gane kai mutum ne mai gaskiya. Don na ji irin addu'o'in da kake yi, da baka da gaskiya, da kai da kanka da baka yi wannan addu'an ba.
Amma bawan Allah, baka tunanin zaka sa kanka cikin matsala?
Kai, zaka siya kana tambaya na question ne ko kuma zaka bar nan wurin? In baka bar nan wurin ba zan fasa ma kai.
Bado,
Mai gida.
Ka ce ka ga Habib yarinyar da ya kawo gidan renon mu kafin a tarwatsa wajen.
Ƙwarai ko mai gida. Mun yi ƙoƙarin mu kamo ta. Kwatsam sai ga Adam ya zo wajen. Amma fa da ba din Adam ya zo wajen ba, gaskiya da mu zo maka da ita. Amma ni bana tunanin yanzu tana gani saboda idanta kamar ya makance.
Demba,
Sai mai gida.
Ka ɗebi yaranka ku tafi duk inda yarinyar nan take a nemo ta. Don ita ce kaɗai za ta iya faɗa mana waye ya zo tarwatsa mana gidan reno. Ga Ladan ina emergency har yanzu bai farfaɗo ba.
Kuma ni ba zan bar wannan abin ya tafi haka sakaka ba. Dole ne in ɗauki mummunan mataki. Don haka ku tafi da yara.
Hello, sir. No, sir. Sorry, sir. Wallahi ban san wanda ya zo kuɓutar da wannan criminal ɗin a firing squad ba. Sir, da za a taimaka a turo mana ofisa wannan division ɗin namu domin samu sauƙin gudanar da ayyukan mu, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Idan na canka daidai, ke ce Nafisa ko?
Eh, ni ce. Nafisa, ke kuma da wa kike magana? Wa ya shigo mana gida?
Nafisa tana magana ne da abokinki Garba.
Ai kai ne? Sannu da zuwa. Zauna mana.
Farida, na nan furin na kawo miki ko?
Aha.
Nafisa, ga shi ki ajiye mata, ki sa mata a firij.
Kuma ba da ɗawainiya.
Eh.
Mun gode, Allah ya ba da lada.
Amin amin. So ya Nafisa, ya hanya?
Alhamdulillah.
Kin zo lafiya?
Wallahi na isa lafiya ƙalau.
To masha Allah, sannu da zuwa. Ashe dai Nafisa ta karaso.
Eh wallahi. Tana tafiya jiya ya ga ta nan.
Dama na zo ne duba lafiyanki. Ina fatan dai waɗannan 'yan iskan yaran ba su bi ki har wannan gidan ba ko?
Ai ba na tunanin ma sun san wannan gidan. Ba ma za su ƙara gani na a waje ba. Tunda Allah ya sa ga Nafisa ta zo, ita za ta riƙa zuwa yin cefane.
Gaskiya ya fi kam.
Da Allah Garba, in tambaye ka mana.
Ok, ina jin ki.
Ko ka san wanda ya sanadiyyar makancewa na?
Me yasa kike tambaya na, Farida?
Tun ran da muka haɗu da kai, na ji muryanka ya yi kama da wanda ya harbe a kan idanuwana. Wannan dalilin ne ya sa nake tambayan ka, ko da akwai wani wanda ka sani wanda muryanku ya zo iri ɗaya da naka?
A'a, gaskiya ni ban taɓa ganin wanda muryarmu da shi ya zama to ɗaya ba. Duk da dai kin san duniya ai wataƙila zai iya yiwuwa sha.
Wallahi ba zan taɓa yafe ma wannan mutumin ba. Tunda shi ne sanadiyyar tarwatsa rayuwana. Yanzu wa dai aure ni a haka?
Ba dai Farida, ya kike magana haka? Sai ka ce ba musulma ba? Ai wannan kaddara ce, ya kamata ki ɗauke shi a matsayin kaddara. Duk ɗan adam irin wannan abubuwan zai iya faruwa da shi. Kila ma wanda ya harbin ba da son ransa ya wannan harbin ba. Don na tabbata inda ya san harbin da zai yi zai samu matsala a idonki da bai wannan harbin ba. Kawai da abin da nake so da ke, ki yi haƙuri ki yafe masa ko ma wane ne. Domin na san Allah yana farin ciki da duk wani mutum da aka masa laifi kuma ya yafe.
Haba Anti Farida, don Allah ki yi haƙuri. Wannan abin da ya riga da ya wuce, kuma insha Allahu da Allah muka dogara. A kwana a tashi komai zai zama na tarihi, don Allah ki yi haƙuri. Ni ban san ga kina zub da wannan hawayen, don Allah.
Ina ganin zan tafi.
Yanzu kuma yaushe za ka sake dawowa? Dan ina jin daɗin ziyarar da kake kawo mana gidan nan.
Insha Allah zan dawo idan na gama abin da nake.
Shikenan, Allah ya kai mu.
Nafisa, kula da ita ko?
Ba damuwa, gaskiya mun gode sosai.
Sit down.
Thank you, sir. Good day, sir.
ASP Hanifa, you are welcome. Ba tare da ɓata lokaci ba, Ina so in sanar miki cewa ina ɗaya daga cikin wanda ya dami CP da aka mana sabon operation officer a wannan division ɗin namu. Domin tun lokacin da tsohon ASP ɗin mu Adam ya volunteer ya bar aiki, muke samun wannan matsaloli a wannan yankin namu. Saboda ga hankali na a tashi yake. Don haka wannan yankin namu akwai manya-manyan cases wanda za ki gama da su. Kuma ina son ki sani, aiki a wannan yankin namu daban yake da yankin da kika fito. Sai kin yi taka tsantsa. A cases irin namu na nan za ki haɗu da case da ya shafi addini, ya shafi al'ada, kuma ya shafi kidnapping ɗin 'ya'yan mutane. Ga kuma siyasa da safara da tsafe-tsafe da safarar miyagun ƙwayoyi. Haka kuma akwai jerin mutanen da nake so ki mai da hankalinki a wannan yankin namu. Na farkonsa akwai Alhaji Zanna da yaransa, wanda bai daɗe ba daga fitowa daga gidan yari, kuma ya kasance mahaifi ne ga wata jami'ar mai suna Maryam, wanda ban same ta ba nan ne ba. Duk da na samu labarin baƙin ciki da yake kunsa mata, dole ta nemi a canza mata wurin aiki ta ma bar ƙasar gaba ɗaya. Ta nemi ta tafi course ƙasar waje domin ta ƙaurace wa baƙin ciki da kunyar da ya saka ta a cikin al'umma. Kuma ina so ki sani Alhaji Zanna mutum ne mai hatsari shi da yaransa. Zan kuma baki fayil ɗinsa domin ki duba ki ga irin ta'asar da yake aikatawa a ɓoye. Na biyu kuma ina son ku sa ido akan ASP Adam domin shi ma ina zarginsa da aikata miyagun laifuffuka.
Haka ne sa, duk da ban daɗe da shigowa wannan yankin ba. Dole ne wasu guraren sai an mun jagoransu.
Wannan karki damu. Zan haɗa ki da mutane guda biyu waɗanda za su nuna miki lungu da saƙo na cikin wannan garin. Domin sun kasance su ne waɗanda ASP Adam yake aiki da su kafin ya bar aiki. Saboda haka ga wani cases ɗin da muke ɗauke da su ki je.
Thank you, sir.
Once again, I wish you
Okay, sir.
Assalamu alaikum. Sunana Tanimu Akawu, jarumi a masana'antar Kano.
Sunana Haruna Talle Mai Fata, jarumi daga masana'antar Kannywood.
A koda yaushe, Amro Pure Water shine zaɓi na kuma shine zaɓin iyalina.
Ba ni da ruwan da nake sha in banda Amro Table Water.
Pure Water Amro ruwa ne na gari kuma tsaftatacce. Pure Water Amro babu zartsi, babu rubuɗi, ba kuma wari. Don haka shi yasa hukumar NAFDAC ta yarda da Amro Pure Water.
Fiye watan Amro, wato nagari na kowa.
Ku tuntuɓi lambobinmu kamar haka. Kamfaninmu na Amro Pure Water ina nan a Katako bayan Seminary.
Jos Plateau State.
Ba mu tsaya a nan ba, Amro Table Water muna da branches a jihar Bauchi, Gombe Road da ke Inkil.
Muna nan a Nangere Road, close to New Prison, Potiskum, Yobe State.
Ina tabbatar muku Pure Water Amro ba su da na biyu.
Amro Pure Water.
Adam, na san za ka ji mamaki na kiranka da ni zuwa wannan guri, kuma na san za ka yarda da ni bisa alkawarin da na maka cewa ba zan zo da kowa ba.
Haka ne ranka daɗe. Gaskiya na yi mamakin yadda aka yi ka samu namba na. Layi na na riga da na karya su. Wannan sabon namba ne da ni. Shi sa ko lokacin da ka kiran ka ga na shiga mamaki. Kuma ni in ba don kai ba gaskiya da ba abin da zai kawo ni wannan wajen da ka kira ni. Domin na san kai tsakani da Allah kake aiki. Na aiki a ƙarƙashin ka.
Na san ko kai waye. Musamman inda abin da ya shafi gaskiya ne da kuma yi maka sa aiki.
Adams, ko in ce ASP Adams, sai da ka bar aikin ɗan sanda sannan muka ga amfaninka a wannan aiki da riƙon amana da gaskiya abin da ƙasa take son ka da shi, da kuma son ka ga ka kawo ƙarshen ta'addanci a wannan yanki. Wato wurin da ka yi sabon namba nake sane da wannan namba. Hadda ma kashe yaran Zanna da ka yi a gidan da suke kidnapping ɗin mata da kashe-kashen yara a ƙasan nan, da kuma kuɓutar da Felix da ka yi a wajen da ake ƙoƙarin masa hukunci. Duk da haka na san kai ne, amma ba wadda na faɗawa saboda na san haƙiƙa akan gaskiya kake yi. Ka yi mamaki ko Adam? Ko in ce ASP Adam? ASP Adam, har yanzu kai ɗan sanda ne. Don na tabbatar maka ya sa na kira ka zuwa nan gurin.
Ban gane ni ma'aikacin ɗan sanda ba. Ai ni na riga da na yi ritaya daga aikin ɗan sanda.
Adams, watan na kira ka nan don na baka wani aiki, ko in ce IG zai baka wani aiki wadda na san za ka iya wannan aiki don gaskiyanka da amananka da son ƙasanmu.
Yallaɓai, wani irin aiki ne kenan kake magana?
Mun yi bincike mun gano waɗanda suke taimakawa Alhaji Zanna, amma ka sani mutane ne wanda suke da babban ɗaurin gindi a ƙasar nan, wadda kama su ba zai zama mana da sauƙi ba. Mun riga mun zauna mun yanke shawari domin ɓadda su daga doron duniya. ASP Adam, koya ka gani da wannan aiki, za ka iya ko ba za ka iya ba?
Ka san fa duk wani aiki idan ba wanda zan maka sana aiki ba ne, ni ba zan yi shi ba.
Kwarai kuwa, wadda za a baka wannan aiki ba tattare da kowa ya san wannan aiki ba, kai hatta DPO na wannan yankin ba ma so ya sani, don mun yi zama ne cikin sirri muka ga kai ya fi dacewa da cancanta a baka wannan aiki.
Na yadda zan yi wannan aikin.
Shi yasa na zaɓe ka.
Gago, na kira ka ne zan baka koken da ya kama kuɗi naira miliyan 10. Za ka je Weekend Evening Club. A can za ka sami Emeka, za ka ba shi ya baka kuɗi. Can za mu rinƙa harkar kasuwancin mu inda hukuma ba za su samu na ido ba. Ba ni so a samu kuskure.
Insha Allah, insha Allah.
Bari in je in kawo maka.
Abin da nake so na sanar da ku cewa shi ne, ni ce sabuwar operation officer ɗinku a wannan division ɗin. Da fatan za ku bani haɗin kai, mu yi aiki da ku kafaɗa da kafaɗa domin kawo ƙarshen ta'addanci da ya addabe mu a wannan jihar tamu.
Yes, ma.
Mun samu bayanin sirri daga jami'anmu na ɓoye akan wata alƙalla da aka shirya shi yau da yammaci. Ina fatan kun san wani Wicked Night Club ko?
Yes, ma.
Masha Allah. To daga yanzu zuwa yamma, ku shirya Domin za mu je operation gurin.
Ok ma.
That is good. Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Ke kira.
Hasina! Zan kira ka. Mummy tana kira na. Zan kira, zan kira.
Zargin da muke wa Malam Bash yau ya tabbata ɓalo-ɓalo, na kama shi hannu dumu-dumu yana ƙoƙarin lalata tarbiyyar ɗaliba.
Besti, jiya ka hau TikTok kuwa?
Ni na hau TikTok kuwa. Na ga wannan 'yar South African tana live video kusan sintir na ganta.
Jahila ba a mata wuci. Wannan ita ce abin da na fi kewa idan na koma makaranta.
Yaya haka?
Kina da babban waya kuma kina bai kace wata 'yar ƙauye.
In Allah yadda sai na yi arziki da ke.
Garin ya kuka ɗauko wannan hanya mai hatsari a wannan lokaci?
Da haɗin bakin ku ake kashe mu da iyayenmu, ana musu fyaɗe.
Ina so ku saurare ni, ku ji abin da zan faɗa muku.
So nawa muke warning ɗin ku daina shigowa inda muka kai hari sai har mun daidaita da gwamnati.
Ke da gani ke munafuka ne.
Wai so kuke mu ringa kashe ku kamar kiyashi. Za ki gana da ubangijinki.